Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Masu iya magana dai kan ce soyayya gishiri ce, sannan kuma yaudara cuta ce. To a sakamakon yanda masoya ke kwashe shekaru da dama ana tallafta soyayya a gida, sai bayan aure kaga da dama daga cikin masoyan 'yan watanni kaɗan an saki juna kai co. To shin me ke kawo saurin saki bayan kwashe shekarun nan ana soyayya a gida? Tambayar kenan da shirin Gari Ya Waye ya yi ma al'umma mabambanta, ga kuma irin amsoshin da suka bamu.
Sunana Muhammad Jamil. Ita a fahimta ta, na kai kusan shekara 18 da mace ko 19 da aure. To abinda dai duk dai ummul abaisin abinda yake kawo rabuwa, na farko dai akwai talauci, na biyu kuma akwai rashin haƙuri. To rashin haƙurin nan, in dai ba a yi haƙuri ba a zaman aure, to dole za a ga ana samun matsaloli, ana rabuwa. Amma talauci ma yana taimakawa. To in akwai wadata, za ka ga haƙuri kuma ya kamata a dinga sawa a zamantakewa na aure. Ni fa abin da na fi fahimta kenan a rayuwar zaman aure, haƙuri ma dai shine kan gaba.
Sunana Saifullahi. Rashin haƙuri yana ɗaya daga cikin abin da yake assasa wannan abin. Shi aure ga baki ɗaya tun daga neman sa har auren haƙuri ne. Kuma duk wanda kaga ya yi aure yana zaune da iyalinsa, haƙuri ne yake zaune da shi, walau namijin walau matan. Abin da yake sa za ga an jima kenan, sai ka ji ana cewa ai wanci yau tana zaune lafiya a gidan mijinta, a wannan yana zaune lafiya a gidan abin nan gidan auren shi da iyalansa. To haƙuri ne. Ma dama an ce namiji bai da haƙuri, mace ba ta da haƙuri, to in Allah ya sai ka dinga jin fitintunu, yau ana sasanci, gobe ta yaji ya sake ta, aikin kenan. To amma aka yi haƙuri, in Allah da za a zauna lafiya. Abin da har kullum yake faruwa, akwai ƙaryan kamar yadda ka faɗi din. Akwai ƙaryan kuma har kullum sai an yi ƙaryan daga baya sai mutum ya yi auren, sai ga abin mutum ya zo abin na damun shi. Saboda ita ƙarya da zaran an yi ta an yi aure, to fa gyara tana da wahala. A zamantakewan aure gyara tana da wahala. Ba akwai wanda ya yi aure wanda ni na san shi ya yi aure gaskiya kuma ya kamanta irin wannan ƙaryan. Wanda yauwa ka je kana neman ɗiyan mutane, sai ka samu ka aure ta, ka je mata a siffa na kai kana da rufin asiri, baka da shi, kana da mota, baka da shi, samun ka bai kai matakin da ka je mata da shi ba, ka je mata da kai kana da babban ɗan kasuwa ko kuma babban ma'aikaci da sauransu. Aka yi aure, sai an je gida sai a gaba haka bane. Ka kamar shi wanda nake baka labari, a gwamnar zai ce zai abin nan, zai abin nan gidan shi yake. To da ƙarshe da aka je gwamnar din aka zauna, ashe gidan an bashi ne na ɗan wasu 'yan kwanaki. Sai daga baya kawai abin nan, ah to ke zafin mu tashi. To ire-iren irin wannan abin a har kullum ni ina ba matasa shawara. Duk abin da yau aka ce aure, to aure shi gaskiya ne. Duk wanda ka ga ya aure yana zaune lafiya, ko namiji ne ko mace ne, to ya ƙoƙari ya zamanto mai gaskiya tsakanin kai da ma saboda ba yanzu za ka kalla ba, gaba za ka kalla, ka kalla zuri'an ku da za ku haifa. In kai haƙuri ka zauna a kai dan samun ka, to ita matanka za ta ganka da mutunci, kuma kai ma za ka zauna lafiya, auren ku kuma zai yi lasting.
Mace yanzu ko namiji zai iya nuna maka yana son ka ko tana son ka haƙiƙanin gaskiya, bayan ba haka bane. Illa ka same shi da fuska biyu, ni ka same ni da fuska uku, kaga ai an yi ba a yi ba kenan ko. Ba zai iya yiwuwa ba a ce kai kana zama da ni tsakaninka da Allah, fita kake yi, me kake yi Allahu a'lamu. Ila ce min kai kana sai da tumatir, na kuma amince akan tumatirin nan kake siyarwa, na tsaya nan ban sa zargi ba. Duk wani abu da za ka yi saɓanin haka, wannan tsakaninka ne da Allah. Idan har baka yi choosing ka gaya min gaskiya ba, iya akan wannan tumatirin da ka gaya min a nan zan tsaya. In wani ya kawo min labari ba zan yi amfani da shi da wuri ba, sai na gani da idona. So ban mata da maza duk ku yi haƙuri, yaudara ba shi ba ne.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.